Bismillahirrahmanirrahim. Namiji, tabarmar ƙashi kashi na huɗu. Mahmud Abba Gana. Kin san waye shi kuwa, Sahar? Afifa ta jefa mata tambayar cikin kwantar da murya da salon rashi. Kamar Sahar ɗin ba za ta tanka ba, sai kuma ta motsa labbanta a hankali. Ban dami isan waye shi ba, bana kuma buƙatar na sani. Amma me yasa zaki wulaƙanta shi, Sahar? Me yasa ba za su gane ba? Me yasa ba za su rabu da ni na yi rayuwata ni kaɗai ba? Ta jefa wa Afifa tambayar tana ware dukkan idanuwanta a kanta. Ba za su gane ba, ba kuma za su rabu da ke ba, saboda ƙaddarar ki daban, tasu daban. Abin da kike hangowa daban, abin da suke hangowa daban. Kina yaudarar kanki ne kawai. Amma a irin surar ki kin yi ƙarya ki hana maza su bi ki ko su so ki. Mai da idanunta ta yi ta lumshe, zuciyarta na bugawa. Ba ta taɓa jin kyan tana neman zame mata barazana ba irin wannan ɗan tsokin da take gujewa maza, irin gudun da rai zai yi wa mutuwa. Ta tsane su fiye da yadda dukkan wani abin halitta yake gudun kishiya. Tana ji ina ma a ce ba ta da wannan kyan da ya zame mata jarabta. Ina ma a ce ita mummuna ce. Ƙila wannan munin zai siya mata nutsuwa, zai kuma barranta ta daga dukkan wata barazana, ya hutar da zuciyarta da kwanyarta. Duk yadda mace ta kai ga muni, duk yadda ta kai ga zamtowa cikin matakin ƙasa-ƙasa na rayuwa, ba a raba ta da samun soyayyar maza, wadda take daidai da matsayin ta rayuwar. Afifa ta faɗi idanunta na kan hanya. Kamar ta san abin da ke kai komo a zuciyar Sahar ɗin. Sai dai bata kai ga ƙarasawa ba, Sahar ta dakatar da ita. Na roƙe ki ki bar kira min sunansa a wajen nan. Duk da yadda tausayin Sahar ya taɓa ta, amma sai da ta murmusa don dole. Bayan tsanarsu da kika yi, I think har da tsoronsu ma. Har da tsoronsu ma yanzu kike ji ko? Ke da muka yi da ke, za ki ƙarasa ki biya kuɗi sai ki gudu ki bar ni da su suna jifa na da tambayoyin ina kuɗin su? Anyway, alhamdulillah, Mahmud ya fanshe ki ya biya. Ta ƙarasa faɗa tana waiwayowa cikin son ganin reaction na fuskar Sahar ɗin. Aka yi sa'a ita ma ta waiwaya ɗin, sai ta watsa wa Afifa wani irin kallo kafin ta janye idanuwanta. Tana gyara kwanciyarta sosai cikin motar haɗin da faɗin, Allah ya baki sa'a. Kalmar da ta sanya Afifa dariya sosai, ta san sarai mai Sahar ke nufi. Ta san sarai mai Sahar ke nufin aikatawa muddin ta ce mata haka. A haka suka ƙarasa gida. Sai dai duk yadda ta yi da Sahar ta tsaya ta ɗauka mata takeaway ɗin, cewa ta yi, Ban fara yunwa ba da zan ci abin da wani ne ya siya da kuɗinsa. I have enough da zan iya siya cikin account ɗina ni ma. Dama asali ni rakiya na yi, so na yafi. Ta wuce cikin gidan cikin nutsatsen takunta. Afifa ta bi ta da kallo tana son sakin dariya. Yalwataccen falo ne da ya sha shimfiɗo da ado cikin kalolin silver and royal blue. Rukunin kujeru guda biyu kenan. Ɗaya nau'in kalar silver, ɗaya kuma royal ɗin. Stairs guda biyu ne ƙawatattu kewaye da falon da ya cika dukkan sharuɗan zama ƙawataccen falo na alfarma da ke nuni da zallar dukiya da kuma wadatar da ahlin suke ciki. Kana sanya ƙafarka abu biyu zai yi maka maraba. Sassanyen ƙamshin turaren da humidifier ke bayarwa da kuma ƙamshin girkin da ke fita a kicin ɗin gidan da ke manne da falon ƙarƙashin ɗaya daga cikin stairs ɗin. Mutum biyu ne cikin falon. Kyakkyawar baƙa ko mu ce black beauty ɗin mace ce da a ƙiyasin da idanuwanka za su iya yi ba za ta haura shekaru 35 ba. Kallon farko kawai da za ka yi mata za ka san cewa gidan gayu ce. Gayu da iya ado da kashewa jiki kuɗaɗe masu nauyi saboda gyaransa ya samu mazauni a tattare da ita. Cikin furucinta idan ka nutsu da kyau, kana iya tsintar yadda harshen Kanuri ya ratsa ta da kyau, ya ɗan gurɓata Hausar ta kaɗan. Cikin matuƙar girmamawa take magana da kamilar matar da ta kusa ninka shekarunta kaɗan ne babu. Mama mai shekara 55. Fara ce sol da take da kamannin da Sahar Ainun. Fara ce sol da take da kamanni da Sahar Ainun. Zallar jin daɗi da samun sukunin rayuwa ya ɓoye shekarunta sosai. Sai dai shi girma duk yadda ka kai ga son ture shi da bawa jiki kulawa baya hana shi bayyana. Illa dai ana samun sauƙi ya zo cikin cikakkiyar ƙoshin lafiya da kuma siffa nagartacciya. Sallamar Sahar ɗin ta ja hankulansu. Fuskar matar ta faɗi da fara'a, idanunta bisa fuskar Sahar ɗin. Yanzu nake shirin kiranki. Ya aka yi kuka daɗe haka? Ta tambaye ta sanda take gaggawar isowa ga matar. Dukka idanunta suna kan kyakkyawar yarinyar da ke kwance a gefenta saman kujerun falon tana wutsul-wutsul da ƙafafuwanta cikin wata overall mai taushi. Yalwataccen gashin yarinyar yayi luf saboda gyara da ya sha cikin zallar tsafta da kulawa. Wannan ya sake fidda kyan yarinyar sosai.
Sannu da gida, mama. Sahar ɗin ta faɗa daidai sanda take dukawa ta ɗauki baby girl ɗin. Fuskar tana sake wadata da fara'a. Ta ɗaga yarinyar tana kallon ta. Tana jin wani tsohon emotion yana taso mata. Sai ta sanya yarinyar cikin ƙirjinta ta rungume tana sumbatar ta. Dukkansu a fakaice suke kallon ta. Kowannensu tausayinta yana ratsa zuciyarsa. Duk da cewa suna ƙoƙarin dannewa su hana bayyanuwarsa saman fuskarsu. Afifa ce, ha kawai ta lallaɓa ni ta jani rakiya za ta kai ni inda. Sai kuma ta kalmashe ragowar maganar ta cikin cikinta. Tana ɗan shafa kan yarinyar a hankali. Yarinyar ta yi luf a ƙirjinta kamar wadda barci ke shirin ɗauka. Ina Afifan ta kai min ke? Matar da suke kira da suna Anti Farhin, matar aure ga ɗan uwanta shaƙiƙi, ta furta cikin nuna kulawa. Dukka idanuwanta suna kan Sahar ɗin, tana son jin amsar tambayar ta. Anti, ki taya ni tambayar ƙawarki dai. Bayan tsanar da ta yi wa maza, hala ta fara tsoron su kuma. Afifa da ke shigowa falo ɗin hannunta riƙe da ledar take away ɗinsu, ta faɗa fuskar ta da yalwataccen murmushin da baka raba ta da shi. Akasin hali da ɗabi'ar da ke tsakaninta da Sahar kenan. Kafin Anti Farhin ta ce komai, Sahar ta ja wani dogon tsaki tana sakarwa Afifa harara. Dan dai tuwon gobe ake wanke tukunya, ta faɗa mata tana takawa a hankali zuwa gaba. Dariya ta suɓuce wa Afifa, yayin da Mama da Anti Farhin suka murmusa. Inye, to barkanki da kike sake jin Hausa haka da kyau. Afifa ta faɗa cikin salon tsokana tana neman gurin zama. Ta fuskanci idan ta biye wa Afifa surutu za ta yi ta sanya ta. Bayan ciwon kan da ta so saka mata yanzu. Don haka ta waiwaya ga Anti Farhin. Brother fa? Yana gurin Abba, ina jin dama ke yake jira tun ɗazun. Kai ta jinjina. Ya kira ta ɗazun sanda take zaman jiran Afifa. Don haka ta fara takawa a hankali zuwa hanyar da za ta sadar da ita da sashen mahaifinta. Baby Alina na kwance saman kafaɗarta. Na zo na rakiya? Afifa ta faɗa tana buɗe ledarta. Cikanki bata ce mata ba, kamar yadda ta yi zato. Ta wuce abinta, sai Afifan ta saki dariya tana fidda kayan cikin ledar. Me yasa kike so ki dinga tunzura min ƙanwa ne, Afifa? Za a ji kanmu fa. Anti Farhin ta faɗa, dukkan idanuwanta akan Afifa bayan mama ta miƙe zuwa ɗakinta, ɗauke da ledar kayan da Farhin ɗin ta kawo mata kyautar su. Fuskar Farhin ɗin a sake ta yi wa Afifa tambayar. Ta buɗe take away ɗinta ta saka fork a ciki tana dariya. Abin Sahar ne, anti, kamar sake gaba yake. Duk waje idan akwai maza suka wuce uku sai ta saka wa gurin karan tsana. Me yayi zafi haka? Kai Farhin ke gyaɗawa a hankali, idanuwanta akan Afifa. Ta buɗe baki a natse ta ce, babu halittar da ke saurin ruguza dukkan burin mafarkai, yadda da aminci na ɗiya mace irin halittar ɗa namiji. Idan ta dace da abokin rayuwa na gari, sai kiga tana yi wa maza dukka kallon abu ɗaya. Hakanan idan aka samu akasi, shi ma haka abin yake. A dukkanin kafatanin rayuwa kuma babu abin da ya kai ciwo irin cin amana, ha'inci ko yaudara daga wajen wanda ka miƙa wa dukkan yarda, aminci da kuma ƙauna. A maimakon ka samu ninkin abin da ka bayar, ko ka samu ko da a ce kwatankwacin sa ne, a'a, sai ka samu akasin dukkan abin da kai ɗin ka miƙa. Ba kowane yanayi muke fahimta ba, har sai lokacin da muka samu kanmu a kwatankwacin irin wannan hali ko yanayin. Kai Afifa ke gyaɗawa, maganganun Farhin sun shige ta, musamman da ya kasance kamar wani tuni ne take sake yi wa Afifa, ba wai kuma don Afifan ta manta ba. A'a, dan dai kawai zuciyarta ta kwaɗaitu da son ganin wasu abubuwa masu kyau na wanzuwa cikin rayuwar Sahar ɗin tata. Gyara zamanta sosai Afifa ta yi tana fuskantar Farhin, tana kuma ajiye meat pie ɗin hannunta da ta gutsura saman ɗan ƙaramin farantin tangaran ɗin da ta kirayi Baba Sa'a ta kawo mata. Ta kawo seriousness ta ɗora saman fuskarta. Da gasken gaske abin da bakinta zai furta a yanzu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya shiga list na burikanta a yanzu. Amma anti, shi kenan sanadiyyar kuskure ko son zuciyar wani sai ka buga kashe taka rayuwar? Saboda wani laifi na wani can mutum guda sai a yi wa kowa kuɗin goro a tsindima shi cikin matsalar da babu ruwansa, matsalar da bai san da wanzuwarta ba. Kai Farhin ta girgiza, bata kai ga cewa komai ba Afifa ta ɗora. Mahmud Abba ga nafa anti, baki ga cin kashin da ta so yi masa ba yau, dan kawai ya yi mata magana. Tun kafin Afifa ta ƙarasa, Farhin ta fidda dukkan idanunta waje tana dubanta cikin yanayin matuƙar mamaki da gaske. How comes, Afifa? Dukka kafaɗinta ta ɗaga tana yarfa hannu. Alamun ita ma san bai mata daɗi ba.
Ban sani ba, anti. Na zo na same shi ne a tsaye yana kallon motar. Ta yi disappointing nashi sosai wallahi. Anti, ni kaina I was so shocked da na gan shi a tsaye a wajen. Na san halinta. Maybe banza ta yi da shi, ko kuma ta gaggaya masa maganganu marasa daɗi. Shiru Farhin ta yi tana juya kai cike da jimami. Mahmud was so familiar. Kusan sananne ne shi da mahaifinsa. Matashin da ke da arziki da kuma nasaba cikakkiya. Ɗan asalin garinta ne, wato Borno, wanda ta yi imanin baba inda ba zai nemi aure ko ya nemi mace a ɗauka a bashi ba da gudun gaske. He really broke her heart. Ya yi mata illa da yawa. That is why ta kasa bari ta warke har yau. Farhin ta faɗa tana sake ci gaba da juya kanta. Kallonta Afifa ke yi, ita ma tana haɗe wani abu mai ɗaci. Ko zancensa ta tsani a yi ita kam. Ba ta son tuna komai da ya wuce a baya. Tana jin kamar ba za ta iya yafewa ba, ta bar komai kamar yadda Abba ya umarni. Amma dolen dole. She needs to move on. Ba zai yiwu ta rayu har abada a haka ba. Haka nake gaya wa kaina kullum. Ni dai na riga na bashi phone number ɗinta, sai dai ta haɗi zuciya bayan ya yi kiranta idan ta so. Ƙaramin murmushi ya suɓuce wa Farhin. Babu wannan zancen. Za mu ci gaba da lallaɓa ta ne ta yi accepting. Ko ma me zai zo mata. Ina jin yau da ita za mu wuce gida ma. Hakan yayi, anti. Ni ma dama yau zurar zan wuce. Tana rungume da Alina ta yi sallama da muryarta mai cike da wani irin sanyi da maganaɗisin da ke fusgar hankali. Dukkansu mutum biyu da ke falon suka waiwayo suna amsa mata sallamar cikin bata attention ɗinsu. Fuskokinsu suka wadata da murmushi. Farin dattijon da ke zaune cikin sofa ƙafafunsa miƙe. Daga gefensa takardu ne masu yawa da kuma wani kyakkyawan biro a hannunsa. Da alama yana signing ne. Sai matashi mai jini a jika mai sirkin kala wanda ya kwashe kamannin dattijon tsaf. Nutsuwa da cikar kamala ta lulluɓe fuskar nan da ke cike da ɗanyen jini da jin shekaru da yake ganiyar yi. "Abba, barka da warhaka," ta faɗa tana rusunawa a gabansa. Ya saki murmushi yana ajiye takardunsa, ya miƙa mata hannun nasa yana cewa, "Ba ni amaryan nan tawa da ba ta yi da ni." Wani ɗan ƙaramin murmushi da ya fidda ainihin kyanta ta saki, ta matsa tana miƙa masa Alina ɗin. Ya karɓe ta yana tsokanar ta, sai ta maida kanta ga ɗan uwanta, ta zauna sosai tana tankwashe ƙafafuwanta. "Yaya, barka da yamma." Hararar wasa ya ɗan watsa mata bayan ya ɗan ɗauke kansa daga takardun kaɗan. "Yamma ko dare. Tun da na shigo nake neman ki da kyakkyawan albishir, amma ba ku tashi shigowa ba sai yanzu. Ni ma komawa zan yi da albishir ɗina." Yanayin yadda yake magana da ita kaɗai ya isa ya gaya maka zallar shaƙuwa da kulawa da suke bata. Yadda ita ma take ganin girmansu da ba su dukkan wani respect da ya dace. Kai ta langabar gefe guda. "Haba yaya, kada mu yi haka da kai dan Allah. Ban taɓa abu na ji na matsi na samu feedback ba Allah sai wannan abin." "Na ƙi nima," ya faɗa yana buɗe shafukan gaba na takardun hannunsa. Idanunta ta maida ga abbansu da ke zaune yana jin su ba tare da ya ce komai ba. "Abba, ka saka baki dan Allah." Murmushi ya saki yana sauke ƙafafunsa da ke haɗe a ɗazun waje ɗaya ya gyara zamansa. Yatsunsa na riƙe da yatsun Alena da ke ta ɓangala masa dariya. "Ka yi haƙuri mana yaya ƙarami, a gaya mata ko? Ni ma na matsi na taya ta ji." Kansa ya ɗaga daga takardun yana rufe su a fuskarsa. Kansa ya ɗaga daga takardun yana rufe su fuskarsa da murmushi. Ya ajiye su gefensa sannan ya dube ta kai tsaye. "Shikenan, tunda Abba ya sa baki. Zan gaya miki, amma bisa sharaɗin komai na buƙata za ki yi min?" Ya furta yana murmushi ƙasa-ƙasa haɗi da ɗan juya kansa. Alamun deal ne idan har ta amince ɗin. Ba tare da ta kawo komai a ranta ba, don ta ɗokanta ta ji feedback ɗin ta gyaɗa kai. Lallausan murmushin nan nata yana fita a fuskarta. "We made it," ya faɗa with full excitement idonsa a kanta. Don sosai ta saka shi jin alfahari da ita. Musamman lokacin da yake gaban Alhaji Ahmad Girema yake lissafa masa benefit da za a iya samu a tattare da ita. Manyan idanunta ya fiddo waje cikin jin mamaki da kuma farin cikin da ta ji yana ratsa ta, yayin da ta jima bata ji irinsa ba. Sai ta sa zarazaran yatsunta tana rufe fuskarta. Ƙaramin kyakkyawan bakinta yana furta, "Alhamdulillah." Can ƙasa cikin zuciyarta tana jin daɗi da ta zama solution na problem ɗin ɗan uwanta. A rayuwa tana ƙaunar ta ga ta zama silar warwarewar matsalar wani. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke faranta mata rai a duniyarta. Baya son.
Bayan son yara da Allah ya jarabce ta da shi. Thank you, Sahar. Thank you. Thank you, Ummin Abba. Sunan da suke kiranta kenan sometimes, saboda ta ci sunan mahaifinsu, ta ci sunan mahaifiyar mahaifinsu, wato kakarsu kenan, Khadija. Don't mention it, yaya, ta faɗa tana girgiza kai. Murmushi har yanzu bai bar fuskar ta ba, sai dukkan hakan ya sanyaya musu rai, don sun jima ba su ga hakan ba tattare da ita. Lallai abin ya sanya farin ciki mai yawa a zuciyarta. Yawwa, saura deal ɗinmu kuma, ya faɗa yana tankwashe ƙafafunsa. Ehen, ta faɗa tana gyaɗa kai. To fa, masu sauraro, wane deal ne wannan na gaba wanda yayan Sahar ya zo mata da shi? Ni dai na tabbatar ko ma wane deal ne, ina kyautata zaton shi zai zama sabon mabuɗi ga sabuwar ƙaddararta. Duk kuwa da cewa ba mu ji meye labarinta na baya ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima don jin ta yaya wannan deal ɗin zai zama sabon mabuɗin ƙaddararta. Na bar ku lafiya.